Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A 'yar uwata mai tarin albarka, ga wasu siffofi guda biyar ta yadda za ki gane saurayin banza. Ki bincika, idan kika samu saurayinki yana daga cikin waɗannan ko kuma masu wannan halayya ko siffofin wannan a ɗaya daga ciki ma, to ki kaffa kaffa da shi, bai dace da kasance abokin rayuwarki ba. Siffa ta farko shine duk saurayin da zai tare ki akan titi, ya zamana ya ce za ki ba shi number waya, to wannan ba saurayin kirki ba ne, ki guje shi, saboda zai ɓata miki lokaci ne, ba saurayin da zai aure ki ba. Domin duk saurayin da zai aure ki zai nemi buƙatar sanin gidanku ne ya tambayi izini, amma wanda zai tare ki akan titi, kenan ya zubda miki kima da mutunci da daraja ne. Siffa ta biyu shine duk saurayin da bai son haɗuwa da magabatanki, ma'ana iyayenki, da kin masa magana sai ga miki kwane-kwane, to ba saurayin da zai aure ki ba ne, zai ɓata miki lokaci ne, wataƙila zai iya yaudarar ki a kowane lokaci. Siffa ta uku, duk saurayin da zai ringa fiye magana akan surar jikinki, bi ma'ana kina da kaza, ai kazan nan naki yana matuƙar burge ni da ma dai sauransu, maganganu wanda suke ba su dace ba, to wannan ma ba saurayin da ya dace ki rayu da shi ba ne. Domin zai iya yaudarar ki, zai iya miki duk abin da ba ki taɓa tsammani ba, saboda daman shi ya zo ne ba don ya aure ki ba. Haka zalika duk saurayin da zai zamana zai iya maganganu a kanki na cewa shi fa ga manufa, saboda za ka samu samari irin wannan daga zaran ya gano kina son sa, sai ya zamana zai ya ringa nuna miki fa sha'awar ki yake yi, ba wai yana son ki ne da aure ba. Kwata-kwata ba zai ringa magana ta sanyo aure a tsakaninku ba, to wannan ba saurayin kirki ba ne, don haka ki nesa da shi. Siffa ta ƙarshe, siffa ta biyar shine duk saurayin da zai zamana baya kula da duk wasu al'amura na addini, bai damu da shi ba, bai damu da duk abin da ya shafi addini ba, ke kawai ke yake kallo. Haka zalika zai iya yin wasu maganganu a kanki wanda ke kanki da zaran kin yi wannan maganganun zai tabbatar miki da cewa ba saurayin da ya kamata ki rayu da shi ba ne. Saboda abun da yake gaban shi shine ya same ki, ya biya buƙatarsa da sauransu. Ƙarshe zai iya wulaƙantar da ke ma saboda buƙatarsa ta riga da ta biya. To don haka ki kaffa kaffa da wannan samari masu halaye guda biyar, masu siffofi guda biyar. Ki duba ki gani, idan kin tsinci saurayinki daga cikin waɗannan alamomi, to ki nisanta da shi, ba saurayinki ba ne, bi ma'ana ba shi ya dace da shi da ke ba, don zai iya yaudarar ki, zai iya cutar ki a kowane lokaci. Wannan shine, Allah ya muna muwafaqa.